Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Ajaibi na huɗu, fassara Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan karan mun bar Malikul Saifi inda ran sai matuƙar ɓaci, har yana cewa waɗannan tsinannan suna wahalar da mu. Ni ko na ɗauki alƙawari ba zan fasa bisa wannan aniyata ba. Duk inda suka shiga a nan duniya babu makawa sai na bi su, na riske su, na isar da buri na gare su. Sai na cika wannan alƙawari nawa. Yayi umarni runduna ta ɗunguma suka tafi da nufin zuwa ƙasar Yaƙuturiya. Suka wanzu suna tafiya cikin gaggawa, suna masu azama da himma. Nan muka dakata wancan shirin, kuma za mu ci gaba. Can kuma abin da ya gudana da daga lamarin Sakardisa da Sakarduna da zuwan su birnin Yaƙuturiya, sai suka wuce zuwa fada, suka iske fada ta cika makil. Sarki Yaƙutulasar yana zaune bisa karagar mulkin sa. Suka wuce zuwa gaban sarki suka yi gaisuwa, sarki ya amsa. Sannan Sakardisa ya duka gaban sarki ya ce, ya kai wannan ma'abocin girma da ɗaukaka, mu dai bakin ka ne, mun zo ne nan ƙasar ka da nufin ka karɓi bakuncin mu, ka tsere da rayuwar mu. Ai ko Sakardisa bai kai ƙarshen wannan magana tasa ba ma, sai sarki ya kuta ya daka masa tsawa ce, kai saurara, shin baka san gaban wanda kake ba ne da har ma kake nufin yin wani bayani gare ni? To in baka sani ba ma yanzu ka sani cewa ni babu wani lamari da yake ɓuya gare ni, ma'ana ina da masaniya game da duk wani abu da yake faruwa a duniya. Saboda haka ku sani cewa duk abin da yake faruwa gare ku tun kafin zuwan ku ya bayyana gare ni, na sani. Ya kara da cewa, shin ba kai ne Sakardisa ba? Wannan kuma ɗan uwan naka ba sunansa Sakardiyuna ba? Waɗanda kuka zamo malamai ga sarkin Kisra a Nishirwana, wanda kuma a halin yanzu kun gudo nan ƙasa ta ne da nufin da karɓi bakuncin ku na ba ku mafaka daga sharrin wannan sarki Maliku Saifu ɗin nan. Ko ba haka lamarin yake ba ne? Jin wannan bayani na sarki ya koto sai wanzar da Sakardisa da Sakardiyuna cikin halin mamaki. Suna masu mamakin ta yadda wannan sarki har ya san duk wannan labari nasu, wanda a sakamakon haka sai suka kasance suna masu farin ciki da samun yaƙinin cewa lalle sarkin zai iya kiyaye rayuwar tasu. A wannan lokaci suka amsa baki ɗaya da cewa babu shakka wannan lamari da haka yake kamar yadda ka faɗa ɗin nan. Suka kuma kwantar da kai, suka kaskantar da kai gare shi, suna masu neman ya amsa wannan buƙata tasu, ya karɓi bakuncin nasu, ya kiyaye rayuwarsu. A wannan lokaci sai sarki ya kutu lasari ya kuma duban sai ya ce, to na ji wannan buƙata taku, to amma ku sani cewa ni ba zan amsa wannan buƙata taku ba har sai kun babbauta duk wani abu da kuke bautawa, kun komo zuwa bautata, kun gaskata cewa ni ne ubangiji, kun riƙe ni na zamo abun bauta gare ku. Don kun amince da haka, shikenan na yi alƙawarin zan kiyaye rayuwarku kamar yadda kuka buƙata, domin ku da matan rayuwar taku tana hannuna, ya zamo iko na ne, na ga dama na raya ku, in ban ga dama ba na halaka ku. Yanzu me kuka ce game da wannan lamari da na bujuro muku da shi? Nan take Sakardisa ya kudirce yaudara da makirci a zuciyarsa, ya duka gaban sarki ce, ya shugabana, ai wannan lamari mai sauƙi ne, domin ku dama can mu wuta da rana da taurari muke bauta, kuma sau da yawa mun gani ba su amfana mana da komai ba, domin ku sun gaza wajen ije mana bala'in makiya. Kai ku yanzu gashi kana nufin kiyaye mutuncin mu da rayuwar mu. Saboda haka kaga kuwa ya zamo abu mafi kyau ka kasance cikin bauta abin da zai zamo mai amfanarwa gare ka. Mu yanzu muna masu tabbatar maka da cewa mun hannu, mun bar abubuwan bautan mu, mun karkato zuwa bautarka. Yanzu kai ka zama ubangiji gare mu. Ko da jin wannan kalami na Sakardisa, sarki ya kute bushe da dariya, ya kyakyace, sannan ya dube sai ya ce, to yanzu ku cire duk wata fargaba da ke zukatanku, ku kwantar da hankulanku, ba zan kashe ku ba. Kai na ma ƙyale ku, ku ci gaba da rayuwa har sai sanda kuka gaji da rayuwa, sannan sai ku sanar da ni na ɗora rayukanku. Ku saki jikinku, na kiyaye rayuwarku, babu wani abu da zai same ku. Nan da haka sarki ya kotu ya ba su masauki, suka ci gaba da zama a wannan ƙasa. Can kuma abin da ya gudana na daga lamarin Maliku Saifu da rundunarsa, bayan sun shafe kwanaki masu yawa suna tafiya, sai suka zo dab da birnin na Yaƙuturiya. Da fara shigo wasu iyakar wannan ƙasa, sai Maliku Saifu ya umarni ga Musabiqul Layari da ya gabata zuwa wannan ƙasa ya je binciko musu labarin sirrin wannan ƙasa. Nan da nan Masabiqul Layari ya gabata yana mai gaggawa, ya kama hanya da nufin zuwa isar da umarnin shugabansa. Bayan da Masabiqu ya shafe wasu 'yan kwanaki yana tafiya, sai so hangin katangar birnin nan na Yaƙuturiya. Ko da ya hango wannan katanga sai ya tsaya yana shawarwarin ta yadda zai shiga wannan ƙasa. Yana cikin wannan halin na tunani sai wata dabara ta faɗo masa. Masabiqu ya kikketa suturarsa, ya juye sigarsa zuwa sigar gajiyayye mai neman taimako, sannan ya tasan hanyar shiga cikin birnin nan kai tsaye. Da shigarsa birnin sai ga cewa birnin birni ne mai girma da yawan jama'a da manyan-manyan gine-gine ko ina cikin birnin. Masabiqu sai wanzu yana tafiya yana nazarin halin mutanen wannan birni.
Yana cikin tafiya sai wani mutum yana tafiya yana mai gaggawa mutuƙa. Gana haka sai Musabiqu ya fahimci cewa lalle wannan mutumin akwai wani lamari mai girma da yake tafa da shi. Nan da nan sai Musabiqu ya tare gaban mutumin nan, ya marerece cikin nuna gajiyawa da gazawa, ya ce ya ɗan uwana, ni matafi ne, guzuri ne ya ƙare, shine na shigo wannan ƙasa taku ina mai neman taimako. Saboda haka yanzu na roƙonka da ka taimaka min da ɗan abin da zan ƙara ne guzuri da shi. Mutumin ne ya dubi Musabiqu ya ce, kaga malam, matsa ka bani wuri na wuce har ne gaggawa na je na isar da saƙon sarki, kaji ko? Don wannan magana tasa sai Masabiku ya sabi yaudara, ya dubi mutumin ne ya ce, a ashe dai kai ma wani mutum ne mai girma a wannan ƙasa taku, tun daga shi har sarki yana yi maka saƙo. Da mutumin ne ya ji wannan zuga da Masabiku ya masa sai dube shi ya ce, au, da kai ka ɗauka ni wani makaskanci ne? To bari in gaya maka, ba ma saƙo ba, ni na kasance hadimi ne ga sarki Yakutul Asari. Masabiku ya sake cewa, hadimi ma? Hakika kam kai ka tabbata maɗaukaki, tunda dai har ka zamo daga cikin hadiman wannan babban sarki naku. Shin kai ko wace irin hidima kake wannan sarki naku? Mutumin ne ya sake amsa masa da cewa, ai ni ne hadimin da nake shayar da sarki Yakutu giya. A duk lokacin da ya buƙaci ya sha giya, ni nake gabatar masa da ita. Kaga yanzu ma saurin nan da nake can madafa giyar zan je na karɓo wanda sarkin zai sha an jima a fada. Masabiku ya ce, kai, amma ku shi wannan sarki naku mai girma, shi ko wace irin giya yake sha? Ni ko yanzu da za ka yarda, da na bi ka mun je tare na ga irin giyar da wannan sarki naku yake sha. Domin ko a matsayin irin nasa na san giyar da zai sha ma kawai ai ta isa a kallo. Ai ko ba musu mutumin da ya amince Masabiku ya bi shi suka tafi tare zuwa karɓo giyar da sarki zai sha a fada a wannan rana. Bayan da suka je mutumin ne ya karɓo giyar, sai kuma Masabiku ya buƙaci yayi abota da shi su tafi zuwa fada don ya ga yadda fada take. Nan ma ba musu mutumin ya amince suka kamo hanya. Mutumin yana gaba da tulun giya a kansa, Masabiku kuma yana biye da shi a baya. Wanda suka biyo ta wani ɗan sako wanda babu kowa, sai Masabiku ya laɓaɓa ta baya, shaƙa mutumin nan banjo, ya riƙe tulun giyar ya sauke shi a ƙasa. Shi ko wannan mutumin ya faɗi cikin mayan banjo. Masabiku ya cire tufafin da ke jikin wannan mutumin ya sa a jikinsa, sannan ya zaro gariyo ya yanka mutumin nan, ya ja gawar tasa wani ɗan sako ya ɓoye ta, sannan ya juya kamanninsa zuwa kamannin mutumin nan, ya zari tulun ya ɗora a kaya, kama hanya ya nufi fada. Da zuwa Masabiku fada ya shiga kai tsaye a zuwan shi ne wannan hadimin na sarki. Duk jama'ar da ke fadan nan babu wanda ya iya ganewa cewa ba wannan hadimin na sarki ba ne. Masabiku ya gabata zuwa gaban sarki ya gaiso ya dire tulun giya gaban sa. Sarkin ya dube shi ya masa nuni da ya shayar da shi wannan giya. Masabiku ya ɗauki tulu ya mika sarki shi baki ɗaya kamar yadda hadimin na ya labarta masa cewa yana yi wa sarkin. Sarki ya kuta ya karɓi tulu ya daga ya kafa bakinsa ya kwankwada, sannan ya miko Masabiku tulu ya karɓa. Bayan da sarki ya miko masa tulun sai ya dubo Masabiku ya ce, lalle kana da hattara. Yanzu duk labarin da hadimi na ya gaya maka na game da ɗabi'arsa ta shayar da ni ka kiyaye da shi, gashi yanzu ka shayar da ni kamar yadda yake yi, ba kai kuskure ba. Jin haka sai Masabiku ya wanzu cikin mamakin wannan magana ta sarki. Sarkin ya kuma duban sai ya ce, shin ba kai ne Masabiqul Layar ba, wanda shugaban ka ya turo ka nan gare mu ka gane masa sirrin, kuma ka zo ka haɗu da hadimi na ka kashe shi ka sanya tufafinsa, ka zo da nufin ka yaudare ni ko? Din wannan magana ta sarki sai duk jama'ar da ke wajen suka wanzu cikin mamakin ta yadda aka yi Masabiku ya iya shirya wannan dabara ta yadda daga cikin su babu wanda ya iya gane shi. Haka na shi ma Masabiku ya kasance cikin mamakin yadda sarkin ya iya gane wannan lamari nasa. Ya dubi sarkin ya ce, ya kai wannan sarki ma'abocin lamura na ban mamaki, kai koya aka yi wannan lamari nawa ya bayyana gare ka? Sarkin ya dubi Masabiku ya kyakyace da dariya ya ce, kai sani cewa ni babu wani lamari da yake boyuwa gare ni. Duk wani abu da yake faruwa a nan duniya ina da masaniya a kansa. A wannan lokaci Masabiku sai ya kudurce yaudara a zuciyarsa, ya marerece ya duka gaban sarkin ya ce, ya kai wannan sarki ma'abocin girman sha'ani, na san ka sani cewa ni bawa ne ga shugabana, kuma bawa har koyaushe ya kasance abin umarni ne ga shugabansa. Babu wani abu da ya kamaci bawa illa kawai bi da cika umarnin shugabansa. Saboda wannan dalili ina roƙo gare ka da kai min hanzari bisa ga wannan abu da na aikata maka. Ina nufi gare ka cikin alfarmar da kake da ita, kai mun rangwame da adalci cikin duk wani hukunci da zaka zartar mu. Sarki Yaƙut Lasari ya sake duban sai bushe da dariya ya ce, lalle ka tsorata da lamarina. To kai sani cewa na amsa wannan buƙata taka. Saboda haka yanzu hukuncin da na yanke kawai shine shi wannan bawa da ka kashe min shi, to kai yanzu ka zamo canjin sa gare ni. Daga yanzu kai zaka ci gaba da aiwatar da wannan aiki nasa kamar yadda yanzu ka aiwatar. Ma'ana yanzu kai ka zamo hadimina, kai zaka riƙa shayar da ni giya.
Sarkin ya ci gaba da cewa, sai dai ka kiyaye nan gaba kada ka kuskura kai nufin cutar da ni cikin wannan aiki naka. Musabiqul Layyari ya matuƙar farin ciki bisa hakan. A wannan lokaci amsa sarki da cewa, shugabana, ina mai godiya bisa ga wannan afuwa da kai, amma ku lalle ya tabbata gare ni na san cewa kai karimi ne, domin ku yanzu gashi na zo na aiwata maka mummunan aiki, amma gashi yanzu kai ka saka min shi da kyakkyawa. Wannan matsayi da ka bani matsayi ne mai girma, yin hidima ga manyan sarakuna masu girman sha'ani misalinka. Na mai tabbatar maka da cewa ni da yanzu na miƙo kaina gare ka, zan hadimce ka da gaskiya, zan zama mai kiyayewa da duk wani umarni naka. Nan dai haka ta wakana tsakanin sarki Yakutu Lasari da Masabiku. Bayan an tashi daga fadanci, Masabiku ya shiga cikin sauran hadiman sarki suka shiga zuwa gidan sarki. Nan fa Masabiku ya ga wata dama ta zo gare shi ta yadda zai shirya wani makircin ga sarki Yakutu Lasari. Tun bayan da dare, sarki yana zaune cikin wani ɗaki daga ɗakunan hutawarsa, sai kira Masabiku ya umarce shi da gabato masa da giya ya sha. Ai da jin haka sai Masabiku yanzu yana mai farin ciki da wannan umarni na sarki, domin ku dama ta zo da zai halaka shi cikin sauƙi. Masabiku ya tashi cikin hanzari ya nufi ma'ajiyar giyan nan, ya faki ido ya zuba bandu cikin giyar, ya ɗauko ya kawo ta ga sarki. Ko da ajewarsa sarki ya ɗaga tulun ya kafa bakinsa ya kwankwada ya cika cikinsa ya aje. Ai da ganin ya sha wannan giya sai Masabiku ya wanzu yana mai farin ciki ya koma daga gefe yana sauraro. Wani lokaci mai tsawo bai shuɗe ba tuni mayan giya ya haɗu da mayan banju, sarki ya bingire so mu bacci. Haka da ganin wannan bingirewa tasa sai Masabiku ya fito daga inda yake fake, ya gabato zuwa gaban sarki, ya zo ya tsaya a kansa, ya dube shi ya dariya, sannan ya zaro gariyo ya yanka sarkin ya raba kansa da gangar jikinsa. Masabiku ya juya yana mai gaggawa da nufin zai gudu, amma ina, sai nemi ƙofa ya rasa cikin wannan ɗaki. Yayi ta duru-duru yana lalube cikin wannan ɗaki, amma ya rasa inda ƙofar ɗakin take, ta ɓace. Masabiku fa hankalin sai tashi game da ɓacewar wannan ƙofa. Yana cikin wannan halin na lalube sai kawai ya ji an kyakyace da dariya. Masabiku ya juyo a tsorace gawaye mai yin wannan dariya. Ai kwa da juyowarsa sai ga kan sarki Yakutu da ya yanke ne yake wannan dariya. Haba, nan fa sai ya ƙara kiɗimewa ya razana matuƙar razana. Masabiku ya wanzu tsaye cikin wannan hali yana kallon kan nan na sarki, can sai ga duk jinin da ya zuba a wannan waje yana gudana yana koma yana ɗuruwa cikin gaggar jikin sarki. Cikin ƙanƙanin lokaci duk jinin ya koma baki ɗaya, wurin ya zamto kamar ma wani jini bai zuba ba. Sannan kuma sai ga kan nan na sarki ya murgino ya zo ya haɗe da wannan gangar jiki ta sarki. Ai da wannan haɗewa sai sarki Yakutu Lasari ya miƙe tsaye ya dubi Masabiku ya bushe da dariya. Ganin wannan tashi na sarki Yakutu ya kuma kidimar da Masabiku, ya tabbata a zuciyarsa cewa ba makawa yau shi tasu ta kare. Sarki Yakutu Lasari ya dube shi ce, shin baka san ni ubangiji ba ne? Kana zaton zan mutu ne? Baka san cewa rayuwa da mutuwa duk iko na ba ne? Wato yanzu kai duk kyautata maka da na yi bisa laifin da ka aiwata min ban kashe ka ba, shine yanzu kuma ni ma kake nufin ka halaka ni, ko ba haka ba ne? A wannan lokaci sai Masabiku ya kuma kudurcewa dara zuciyarsa, ya faɗi gaban sarki yana mai kaskantar da kai ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ban aikata haka gare ka da wata aniya daban ba, sai da nufin na isarwa da zuciyata ta samu yaƙini bisa ga lamburanka masu ban mamaki. Ya shugabana, kamar yadda na ambata maka a baya, na miƙo kaina a matsayin hadimi gare ka cikin amana, to haka dai lamarin yake gare ni bai canja ba. Wato abin da ya faru shine, ka san ita zuciya da take kan zuwarwa da mutum wasu wasi cikin lamarinsa. Bisa ga wannan ɗabi'a ta zuciya sai wanzu gare ni zuciyata tana wanzan min da wasu wasi cikin lamarinka da girman sha'aninka. Bai gushe ba ya ci gaba da cewa, bisa ga wannan waswasi da zuciyata take zantan min shine na aikata wannan aikin domin na tabbatar da zuciyar tawa ta samu yaƙini bisa ga dukkanin wani lamari naka. Nan dai haka Masabiku ya ta kyautata zance, ya lazamci daɗaɗan kalamai na yabo da kambamawa akan sarki Yakutu, har sai da ya kane ne shi ya warware aniyarsa ta cutar da shi. Sarki Yakutu ya kyalkyale da dariya ya duba Masabiku ya ce, to shikenan, na ji wannan nufi naka, kuma a wannan karan ma na yi maka rangwame, ba zan hukunta ka ba. To amma ina mai gargaɗi gare ka da kada nan gaba ka kuma yin wani zunubi gare ni, domin wannan ita ce dama ta ƙarshe da zan baka. Nan gaba idan ka kuskura ka kuma aikata wani aiki misalin irin wannan, ba makawa sai na halaka ka. Haka dai ta kuma kasancewa tsakanin sarki Yakutu da Masabiku, ya kuma yi masa afuwa a karo na biyu, ya kuma bar shi dai akan wannan matsayi nasa, ya ci gaba da yi masa hidima. Bayan da gari ya waye, sarki Yakutu ya fito fada ya zo na jama'a su suka yi ta zuwa daki daki suna gaisuwa. Shi kuma yanzu kan ɗabi'arsa duk wanda ya zo ya gaisuwa sai ya bashi labarin abubuwan da ya aikata gidansa. Haka dai jama'a suka yi ta gabatowa suna gaisuwa gabansa. Bayan duk an gama yin gaisuwa, Kowa ya koma zuwa mazauninsa ya zauna. Sai kuma aka ci gaba da fadanci. Sarki ya wanzu yana hukunci bisa ga talakawansa tsawon wannan rana har zuwa faduwarta. Sannan sarki ya tashi ya shiga cikin gida, jama'a kowa ya kama gabansa. Bayan da dare sarki ya shiga wannan ɗaki na hutawa sai ya zauna, zaman sai ke da wuya, sai kiran Masabiku ya kuma umartarsa da ya gabato masa da abin sha kamar jiya. A wannan rana ma dai da Masabiku ya ji wannan umarni na sarki, sai kuma kudurce makirci a zuciyarsa. Ya tafi yana mai hanzari zuwa ma'ajiyar giyar nan, ya kuma faka ido ya zuba banju cikin giyar, ya ɗauko ya kawo ta ga sarki. Sarki ya kwashi giyar nan ya sha tatun. Ai ko bai wanzu wani lokaci mai tsawo cikin hayyacinsa ba, tuni mayan giya da mayan banju suka hau kansa, ya bingire ya kama bacci. Ko daga nan wannan bingirewa tasa, sai Masabiku ya wanzu yana tunani, yana saka abin da zai aikata gare shi, inda a ƙarshe da yanke shawara kawai kada ya masa komai dan kada ya sake masa wani abu. A wannan lokaci sai Masabiku ya zare jiki ya fito daga wannan ɗaki da nufin zai gudu. Fitowar ke da wuya sai hango wani gado yana sakkowa daga sama. Ganin haka sai hankalin sai tashi, ya ɗauka cewa ko wani makircin sarki ya kuce kuma shirya masa. Nan dai haka ya tsaya tsorace yana kallon wannan gado har sai da ya sauka ƙasa. Da saukar wannan gado sai Masabiku ya ga cewa ai Damari ya ne akan wannan gado. Ko daga nan haka sai duk tsoro da razana da ta faɗa cikin zuciyarsa ta gushe. Yawan yana mai farin ciki, ya kuma sami yaƙini a zuciyarsa cewa lalle kubutarsa ta zo. Da saukar wannan gado Damari Laɗa ya sako ya gabato zuwa gaban Masabiku suka gaisa. Bayan sun gaisa sai Masabiku ya nufin ya buɗe baki ya tambayi Damari Laɗa labarin runduna. Kafin ma ya furta wata magana, tun Damari Laɗa ya fahimci abin da yake nufin furtawa, sai ya tarin numfashin sai ya ce, ya Masabiku, saurara, wannan ba lokacin zance ba ne. Yanzu abin da nake nufi gare ka, ka koma cikin wannan ɗaki ka yanka shi wannan sarkin. A wannan karan ba zai kuɓuta ba sai ya halaka, domin tuni na riga na ɓata duk wani tsafi nasa. Cikin hanzari Masabiku ya koma zuwa cikin ɗakin ne iske sarki ya kuta kwanciyar ras yana ta sharar barci. Masabiku bai tsaya wata wata bai zaro gariyan nan ya yanke kan sarki, ya cire shi ya raba shi da gangar jikinsa, sannan ya jifa da kan zuwa wata ɓarya daban. Bayan da ya yanka shi sai dan saurara, yana sauraro ya ga ko zai sake tashi kamar yadda ya jiya, amma ina, har ya gaji da sauraro bai ga ya tashi ba. Masabiku ya juyo zai fita, ya ga hanyar fita tana nan bata ɓace masa ba kamar yadda ta yi jiya. Ganin haka sai ya ƙara samun yaƙini, ya gasgata cewa lalle sarki ya kutula sari ya mutu. Haka dai Masabiku ya fito daga ɗakin yana mai farin ciki, ya zo ya riske Damar Liyaɗa tsaye yana sauraron fitowar tasa. Ko daga nan fitowar tasa sai Damar Liyaɗa ya tambaye shi, yaya, ya kashe shi? Masabiku ya amsa masa da cewa ya kashe shi, sannan kuma ya tambaye shi labarin runduna da yadda aka yi, kuma lamarin halin da yake ciki ya bayyana gare shi. Damar Liyaɗa ya soma bashi labari da cewa kai sani cewa a yau ɗin nan kakana Maluku Saifu yana zaune sai ya tuna da kai. Nan take sai umarni gare ni da na bincika masa na gano masa inda kake. A wannan lokaci na baje ƙasa na bincika na gano labarin tun daga lokacin da ka baro mu ka shigo wannan ƙasa har zuwa yanzu. Saboda haka yanzu kai sai ka tafi ka koma zuwa can runduna ka bai wa shugaba Maliku Saifu labarin yadda duk wannan lamari ya gudana. Ni kuma zan zauna a wannan ƙasa na saurari ƙarasowa. A wannan zama da zan yi zan juya kamanni na zuwa kamannin wannan sarki nasu, na zauna tare da su na yaudarar da su har zuwa lokacin da za ku ƙaraso, ta yadda da kun zo za ku riske su ba sa cikin shiri, murin jaye su cikin sauƙi. Haka dai wannan lamari ya gudana. Masabiku yawa Damar Liyaɗa sallama ya juya ya tafi. Shi ko Damar Liyaɗa ya shiga zuwa ɗakin da wannan gawa ta sarki take, ya ja gawar ya ɓoye ta a wani saƙo, ya kuma juya kamanninsa zuwa kamannin sarki ya kutula sari. Bayan da gari ya waye, Damar Liyaɗa ya sanya tufafi irin na sarki ya kuta ya fito fa da ya zauna. Yau wanzu yana yi kamar yadda dai sarki ya kuta yake ga mutanensa. Duk jama'an nan babu wanda ya iya ganewa cewa ba sarkin nasu ba ne, domin ko Damar Liyaɗa ya wanzu yana kwatanta ɗabi'u daidai da yadda shi sarkin yake. Tambayan an natsa ana ta fadanci, sai Damar Liyaɗa ya raya cikin zuciyarsa cewa ai ma kawai ya bayyana wa mutanen na haƙiƙanin lamarin, ya shaida musu cewa sarkin su da ya riga ya kashe shi, ya kuma bujuro musu da imani. In sun karɓa shi kenan, idan kuma suka ƙi karɓa to sai kawai ya halaka su baki ɗaya cikin ilimin bokanci. Nan take Damar Liyaɗa ya kira ga mutanen nan da wani sautin murya mai ƙarfi ya ce, ya ku mutanen wannan ƙasa ta Yaƙuturiya, ku sani cewa ni ɗin nan da kuke gani ba sarkin ku ba ne. Sarkin ku tun ajiye da daddare na halaka shi, ya mutu ma. Yanzu ina kira gare ku da ku hannu gabarin bautar wannan sarki naku, ku komo zuwa bautar Ubangiji makaɗaici. Ma'ana ku komo zuwa tafarkin addinin Ibrahimiya, wanda shi ya zamo addinin gaskiya. Don wannan magana tasa ba su gaskata da zancensa ba, sai kawai suka ɗauka cewa sarkin nasu ne yake nufin ya jarraba su.
A wannan lokaci sai suka ce da shi, haba ya shugaba Yakutu, wannan kuma wannan irin lamari kake zo mana da shi? Ko da Damarin ya fahimci cewa lalle mutanen ba su gazgata da zancen su ba cewa sarki Yakutu ya mutu. Nan take sai ya juye zuwa kamanninsa na ainihi, ya kuma yi umarni ga wasu bayi suka shiga cikin gidan sarki suka fito da gawan nan ta sarki Yakutu suka kawo ta fada. Ko da jama'a suka ga gawan nan ta sarki Yakutu sai suka gazgata da maganar Damarin Yaɗa, suka kuma wanzu cikin mamakin taya aka wannan mutumin ya samu galaba da rinjaye ga wannan sarki nasu wanda da suke zaton cewa ubangiji ne. Wannan lokaci sai Damar Yaɗa ya kuma cewa da mutanen nan, to yanzu ya me kuka ce cikin imani? Ma'ana za ku bazance na ku musulunta ko kuwa? Jin wannan magana tasa sai duk tsoro ya faɗa musu a cikin zukatansu. Yau wanzu suna zantuka tsakaninsu suna cewa, to yanzu wanda ya zo ya iya samun rinjaye ga sarki Yakutu bai iya kiyaye kansa bai halaka shi, ai mu ma ba za mu iya yin wata jayayya da shi ba. Sai suka yanke shawara kawai su musulunta shine. Nan take suka bayyana amincewarsu ga Damar Yaɗa, ya ambata kalmar shahada gare su, suka maimaita suka musulunta baki ɗaya. Bayan sun musulunta sai Damar Yaɗa ya umarce su da su hawa su fita baki ɗaya zuwa taron shugaba Maliku Saifi, su kuma jaddada imanin su gaban sa. Nan take jama'a ƙasar baki ɗaya suka yi shiri, Damar Yaɗa ya wuce gaba, jama'a suka bi shi a baya, suka fito zuwa bayan birni suka kama hanya da nufin zuwa taron shugaba Maliku Saifi. Ai ku basu wanzu wani lokaci mai tsawo suna tafiya ba sai suka hango rundunar musulmi tafi. Ko da suka riski juna, Damar ya gabata zuwa gaban kakansa Maliku Saifi ya kwashe labarin da abin da ya gudana tsakaninsa da mutanen Yakuturiya ya gaya masa. Maliku Saifi ya matuƙar farin ciki musamman ma da jin cewa mutanen Yakuturiya sun musulunta baki ɗaya. Ya saɓi kalamai na yabo da godiya ga jikansa bisa ga wannan ƙoƙari nasa. Bayan ya gama waɗannan kalamai nasa sai mutanen Yakuturiya suka gabato suka jaddada imaninsu gaban Maliku Saifi, ya tabbata sun musulunta da gaskiya. Maliku Saifi ya tambayi mutanen Yakuturiya labarin maƙiyansu guda biyu, Sakardisa da Sakarduna. Nan take wasu daga cikin mutanen Yakuturiya suka zabara suka koma zuwa cikin gari da nufin za su je su kamo Sakardisa da Sakarduna su gabato da su gaban Maliku Saifi kamar yadda ya buƙata. Ba wani ɗan lokaci da shigan mutanen nan birni sai ga su sun dawo cikin hanzari suka duka gaban Maliku Saifi suka ce, ya shugaban mu, kai sani cewa waɗannan maƙiya naka guda biyu yanzu ba sa nan, sun gudu. Domin ku yanzu mun duba ko ina cikin wannan birni namu ba mu gansu ba, mun neme su sama ko ƙasa ba mu gansu ba, kuma ba mu ga wani gurbin sawun su ba ma. Kuma mu yanzu ba mu da wata masaniya game da inda waɗannan maƙiya naka suka shiga. Ya shugaban mu, mu dai yanzu muna roƙonka da kada ka zarge mu da wani aibu bisa batan waɗannan maƙiya naka. Maliku Saifi ya dubi jama'an nan ya ce, kada ku damu, babu komai game da wannan, bana zargin ku da wani aibu game da wannan lamari. Ya juya ya dubi jikansa Damarin Laɗe ya ce, ya jikana, yanzu ina nufi gare ka da ka binciko min labarin waɗannan makiyanawa. Nan take Damarin Laɗe ya baje ƙasa ya zuba alƙalma ya tsaya ya shiru yana duban wannan ƙasa yana nazarinta. Cikin wannan ƙasa tasa sai ya bayyana a gare shi ya gani cewa a daidai lokacin da ya shiga wannan ƙasa ta Yakuturiya ya raske Musabiqu. A wannan lokacin can shi kuma Affashata sai ya je kamar yadda ya saba ya riski bokayen nan bai cikin siffar bawan nan nasu dan uwansa Sunu. Ya bayyana musu cewa a halin yanzu mai masaukin su sarki Yakutu yana gab da mutuwa. Domin ko wani daga cikin bokayen Maliku sai ya riske shi ya kuma tabbatar musu da cewa sarki Yakutu ba zai tsira daga hannun wannan boka ba. Wanda a sakamakon haka ya shawarce su da su gudu zuwa can wata ƙasa wai ta ƙasar Sahira, garin wani sarki wai shi sarki Daudu. Nan dai haka duk labari ya yawo Damarar Yaɗa cikin wannan ƙasa tasa. Bayan ya gama wannan nazari nasa sai ya ɗago kai ya dubi Maliku sai ya ce, ya kakana, kai sani cewa waɗannan makiyana ka tunda labarin isowar ka wannan ƙasa ya isa gare su. Da jin wannan labari sai suka zare jiki suka sulale suka gudu zuwa can wata ƙasa wadda ake kira da suna Sahira, garin wani sarki wai shi sarki Daudu. A halin yanzu suna can wannan ƙasa ta Sahira. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fassara wannan littafi a jaibi na huɗu, Aliyu Abubakar Sharfadi da kuma Rabi Abdullahi Sharfadi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.